Ce ƙarya yake musu. Dan da aka kawo Hallaji aka ce masa, to mutum nawa ne suke tare da kai akan aqidar la fa'ila illallah? Saboda Hallaji ya rubuta wa wani almajirinsa wasiƙa, sai aka ga ya rubuta a wasiƙar ya ce minallahi arrahmanir rahim, ko minallahi al-aziz al-hakim, afwan, wai minallahi al-aziz al-hakim, wai ga wasiƙa daga Allahu, wai shi al-Husayn ibn Mansur wai shine Allahu, kuma wai al-azizul Hakim.
Gagara ba domin.
Sai tuna mun maganar wani shehin ɗariƙar Ƙadiriyya. Bari za mu yi masa zama mai zaman kansa. Za ku ji wani shehin ɗariƙar Ƙadiriyya da yake cewa shi ma irin wannan magana ta Hallaj, shi ma ya ce shi ne Allah. Za ku ji. Za mu ba da amsa, ai za mu yi raddi akan wancan shehin ɗariƙar Ƙadiriyya Ƙaribu. Wannan shehin da ya kwanan nan ya samo wani sanda, ya ce sandan bishiyar Annabi Adamu.
Sanda.
Shekarun da suka gabata ko watannin da suka gabata kuma ya samo abin nan gashi, ya ce gashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ana ta tsoma wa mutane a ruwa ana ba su. Wallahi in kwalara ta barke a jihar Kano, wallahi tallahi kamata hukumomin lafiya a su nemi wannan mutumin a kama shi. Ya ɗemo wani gashi ne aka wai daga Sudan, aka zo da gashin aka dinga tsomawa ana ba wa mutane suna sha. Wallahi duk wanda in kwalara ta ɓarke mana a jihar Kano, wallahi sai an kama ka. In ba a kama ka ba to an yi sakaci, dole a kama ka. Wai saboda iskanci, wai gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai waɗanda suka rantsar da ubanka, ba zagi nake nufi ba, ina nufin ubanka Nasiru Kabara, ba da manufar zagi ba. Waɗanda suka rantsar da ubanka Nasiru Kabara, shehunan ɗariƙar Ƙadiriyyar Sammaniya na ina? Na Sudan. 'Yan Sudan ɗin da suka rantsar da shi har suka mutu ba wanda ya taɓa cewa yana da gashin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka san shi baban nasu Nasiru Kabara, ka san aika mahajjata ya lokacin ana tafiya aikin hajji ma a ƙasa, aikawa ya ce musu yana nan Kano, jihar Kano, ya aika wa ɗariƙar Sammaniyar Ƙadiriya can su Mukashifi, Abdulkadir Mukashifi na Shikeni ba.
Na Sudan.
Na Bahari, ka san masallacinsa a Bahari? In ka sauka daga kuburi, daga kan flyover ɗin ta Bahari, suna nan babban masallaci. 'Yan Sammaniya suna nan a Sudan. Su Nasir Kabara ya aika wa wasiƙa, daga baya suka ba shi amsa suka ce sun naɗa shi shugaban Ƙadiriya. To su ma har suka mutu ba wanda ya taɓa cewa yana da gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kai waɗanda ubanka su ya aika suka naɗa shi, suka ce su ma suka naɗa ubansa, har shi ma uban naka har ya mutu ai bai taɓa cewa yana da gashin manzon Allah ba. Wai saboda iskanci, yau ya ce wai yana da gutsuran a dutsen Uhudu, gobe ya ce yana da gashi, a jiƙa wa mutane su yi layi su ta sha. Jibi ya samo sanda ya riƙe ya ce wannan shine sandan bishiyar Annabi Adamu. Ya ce wannan sandan da an maka irin ta abin nan Sabir ibn Isl, wani ɗan bid'a ne shi ma irin wannan malamin ɗariƙar Ƙadiriyar, amma shi a zamanin Sayyidina Umar yayi sa'a, a zamanin Umar ya zo.
An samu matsala ne.
A zamanin Umar ya zo, shine sa'ad da yayi. A zamanin Umar ibn al-Khattab sai ya zo yana wasa da ayoyin Alƙur'ani. Wala mala Umar ibn al-Khattab ya sa aka kira shi, ya sa aka tara masa irin itacen dabino ɗin nan, ya dinga tafkarsa, ya dinga tafkarsa, ya faffasa mai ƙeya da nan wuya. Sai ya ce masa qad zahaba allazi ajiduhu fi ra'si. Ya ce wala abin da nake ji a kaina yanzu amirul mu'minin duk ya tafi, ji duk abin da nake ji ya tafi, dan haka yanzu na tuba. Kaga wannan sandan da ka zo da shi da zamanin Umar ne, wala aka karɓi sandan nan aka yi maka tuni za ka yi jawabi. Wallahi da zamanin Umar ne wannan katon sandan da ka riƙe ka ce bishiyar Annabi Adamu, billahi lazi da ka yi bayani. Wallahi da kaga bishiyar Annabi Adamu, da kaga bishiyar Annabi Adamu ko ta gaske.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba ga malam?
Ƙwarai kuwa.
To wannan shine makari Mal Habibu. A taƙaice, saboda karatunmu ya zama takaitacce mai ma'ana sosai da sosai, ina so Malam Habibu kai mana wani karatu mai mahimmanci wanda yake tattare da kai akan topic ɗinmu na cewa tabbatar da tauhidi ba zagin annabawa ba ne.
Na'am.
Malam, me zaka karanta mana, me kake tafa da shi cikin wannan littafi? Zaka fito mana da wasu fa'idoji game da ayoyin Alƙur'ani, sannan sai mu ji daga bakinka.
Alhamdulillah, salatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yawa musulmi, wannan matashiya da malam ya bada sanarwa mai taken tabbatar da tauhidi ba zagi bane ko tawaya ga annabawan Allah. Matashiya ce wace ba yau farau ba, ɓatattu sun saba ɗaukar duk lokacin da aka kore bauta ko cancantar bauta daga ababen bauta da ba Allah ba, kowanne ma'abocin wani abin bauta yakan zabura ya ce an taɓa abin bautarsa. Kiristoci har yau tun a tsawon tarihi, duk da Annabi Allah ta'ala ya ba mu labarin waɗancan, amma har yau Kiristoci suna da aƙidar jin duk sanda ka ce bai halatta a roƙi Annabi Isa ba saboda bai kai ba, bai cancanta ba, ka kore bauta daga gare shi, za su zabura su ce ka soke shi, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ba kuma kasansa. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa lan yastankifa al-masihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun. Allah ta'ala yake cewa shi Isan ba zai girman kai ba, ba zai ji kyamar ya zama bawan Allah ba. Ku kuke ganin in an ce mai bawa to an ci fuskarsa, amma Allah ya ce lan yastankifa al-masihu, shi masihu alaihi salam ba zai kyamaci an yakuna abdan lillahi, ya zama bawa ga Allah ba, walal mala'ikatul muqarrabun, haka mala'ikun makusanta da kuke ce musu ababen bauta, in an kore musu bauta an ce bal ibadun mukramun, bayi ne na Allah, su ma kawai girma masu dai girma suka samu Allah ya ba su. Wannan haushin da kuke ji da kyamar kalmar, da jin kalmar a bar kyama ce a jingina su ga bauta, a nuna ba su kai ba matsayin abauta musu, wannan abin da kuke ji a jikinku, Allah ya ce shi Isan bai ji, su mala'ikun ba sa ji. Shi ne ma'anar layyastan kifal masihu an yakuna abdan lillah walal mala'ikatul muqarrabun.
Ba sa kyamar su.
Ba sa kyama, ba sa jin sun girma sun fi ƙarfin haka.
Malam, da labarin ma tambaya, ya haƙuri. Malam, muna da matsala na wannan kes ɗin. Kullum a yi shi yau, gobe a maimaita, a yi wannan shekara, shekara mai zuwa ma kes ɗin dai shi yake jiran mu.
Na'am.
Menene wannan kes ɗin? Wai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi Muhammadu, ba shi da haƙƙi ko kaɗan cikin siffofin Allah ko ayyukan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da komai cikin mulkin Allah. Manzon Allah bai mallaki komai ba tare da Allah. Bawan Allah ne ƙasƙantacce a gaban Allah. Bai mallaki komai ba tare da Allah. Annabi Muhammadu bawan Allah ne, bai da komai sai dai ya ɗaga hannu ya ƙasƙantar da kai wajen Allah, ya roƙi Allah. In Allah ya ga dama ya bashi, in Allah ya ga dama ya hana shi. Saboda komai na Allah ne. Allah ya ce istaghfir lahum. Kai muska nema musu gafara, aula tastaghfir lahum, ko karka nema musu gafara, in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir Allahu lahum.
Ana laysa laka min al-amri shay.
Wasu mutane ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake ta nema musu gafara. Munafikai yake ta musu istighfari, har ya tsaya kan kabarin wani cikin munafikan ya ba da rigarsa manzon Allah wacce ta taba guminsa ya bayar, aka yi wannan munafiki likafani da ita. Ya tsaya kan kabarinsa kuma tun da safe ya nace ya masa addu'a.
Ya naci.
Allah ya ce masa wallahi kaga kai masa istighfari ko ka kai masa istighfari, duk tilin istighfarin da za ka yi masa, duk yadda za ka yi masa istighfari, lan yaghfir Allahu lahum, wallahi Allah ba zai masa ba.
Za ka mai so tarin masaki
Wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne. Yana neman biyan bukata a wajen Allah, Allah ya ce ba zai ba. Wato mulki na waye?
Na Allah.
Na Allah ne. Mulki na Allah ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kaskantar da kai yake bautar Allah. Bai da komai tare da Allah. Manzon Allah bai da komai tare da Allah, shi yasa ba abun bauta bane. Bai da komai tare da Allah, bai kai a bauta masa ba. Babu wani abun halitta da ya kai matsayin Allah a bauta masa. Malam, wannan maganar ni abin da yake damuna, in muka yi ta sai a tada duniya tsaye, a ce ba su san darajar manzon Allah ba, ba su bayyana darajar manzon Allah ba, ba su bayyana kaza ba.
Ga Ibn Taymiyyah, bari in karanta maka wani karatu.
Wannan maganar malam tana cikin Qur'ani.
Ga Ibnu, wannan ma'anar za mu ji yadda Ibnu Taymiyyah yana fassara ayoyin Qur'ani.
Yana fassara wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwan a hadha alladhi yadhkuru alihatakum, sai Allah ya ce wa hum bi dhikri rahmani hum kafirun. Ma'ana in suka ga ma'aiki alaihi salatu wassalam suna nuna shi, suna tara mai jama'a, su ce wai wannan ne yake yadhkuru alihatakum, shine wanda yake aibata ababen bautar ku, wannan ne mai zagin Isa, kun gan shi, wannan ne mai zagin ababen bautar mu na salihan da muke bautawa. Sai Allah ya ce wa hum bi dhikrir rahmani hum kafirun. Ibn Taymiyyah a cikin littafin Al-Istighatha fi Radd ala al-Bakri, shafi na 499, yake cewa fa kanu yunkiruna ala Muhammadin alaihi salam ay yadhkura alihatahum bima tastahiquhu. Suna inkari wa annabi da ya ambaci dukkan ababen bautar da suke bautawa da abin da suka cancance shi. Duk abin da annabi ya faɗa kan waɗannan ababen bautar sun cancance shi. Wa hum yakfuruna bi dhikri Rahman wa la yunkiruna zalika. Bayan su suna inkarin tauhidin da yake zuwa da shi, kuma ba sa mamakin kansu.
Tab.
Wato idan ya tashi, idan ya tashi, bari dan dira dira kaɗan, amma bari dai ba kada kai taka ta gudu.
Malam, bari in yi tambaya ko na gane. Eh. Tambayar da nake so in yi ko na gane. Wato su waɗannan mushrikai, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu bayanin cewa ababen da suke bauta koma bayan Allah ba su kai a bauta musu ba, sai su ce ya zage su.
Na'am. Sai ya zagi waɗannan ababen bauta.
Wato aka ce ba su kai a bauta musu ba, an zage su.
An zage su. Wa hum bi dhikrir rahmani, tauhidi.
Ma kana nufin wannan aƙidar ko wannan fahimtar, hadal mafhum, ba wai na 'yan ɗariƙa ba ne, tun zamanin mushrikai.
Na iyayen gidansu ne.
To kun ji yadda abin yake, kun ji yadda abin yake.
Abu Jahal ma akai ya mutu. Abu Lahab ma akai ya mutu. Duk wani ɗan iskan kafiri da kasa da tarin duniya akai ya mutu.
Wato in aka ce kar ka bauta wa na bai kai a bauta masa ba, sai ya ce an zage shi, ba a san darajarsa ba.
An zage shi. Shine Allah yake cewa yawwa.
In muka ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai kai a bauta masa ba, kar ku kira shi koma bayan Allah, bai da komai tare da Allah.
Eh. Yawwa. Yawwa. Yawwa.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baya cutarwa, baya amfanarwa. Bautarsa koma bayan Allah shirme ce.
Yawwa.
Bautar manzon Allah koma bayan Allah kafirci ne. Annabi Muhammadu bawan Allah ne, ba abun bauta ba ne.
Na'am.
Ƙasƙantacce ne mai ƙasƙantar da kansa wajen Allah.
Haka yake.
Menene abd? Mai ƙasƙantar da kansa wajen Allah. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama shine fiyayyen halitta, yafi kowa cikin halittar Allah, yafi kowa daraja cikin halittun Allah, amma ƙololuwar darajarsa shine mai ƙasƙantar da kai a wajen Allah.
Sakamakon. Allahu akbar.
Ita ƙarshen darajar tasa shine yafi kowa iya ƙasƙantar da kai ga Allah. Shine ma abin da ya bashi darajar. Mai ƙasƙantar da kai ne a wajen Allah. Yana da ghayatul zulli ma'a ghayatul hubbi lillah. Ƙasƙantar da kai a wajen Allah da ƙasƙantar da bautar Allah shine abin da ya bashi matsayi. Ina fata muna fahimta.
Na'am.
Wato aƙida ko fahimtar cewa duk wanda kace ba a bautarsa koma bayan Allah, to ka zage shi, baka san darajarsa ba.
Zagin sa.
Ashe fahimtar mushrikai ce.
Fahimtar mushrikai.
Dan ƙara maimaita mana ayar, ya ayar ta ce?
Sannan wa idza ra'aka alladhina kafaru in yattakhidunaka illa huzwan a hadha alladhi yadhkuru alihatakum.
A hadha alladhi ay yasubbuha, yadhkuruha ay yasubbuha.
Sai Allah ya fasa.
Yanzu wannan shi yake zagi, me zagi? Wai an ce ba su cancanci a bauta musu.
Yawa. Tare da cewa fa su lokacin da suka ɗaga darajar wa'annan zuwa matsayin Allah, to sun zagi Allah. Shine Allah ya ce wa hum bi dhikrir rahmani hum kafir, ba sa son tauhidi.
Sun manta cewa sun zagi Allah.
Yawa.
Sun manta cewa daga waɗannan ababen bautar a ba su wani haƙƙi na Allah. Sun manta zagin Allah ne, sanyawa Allah kishiya.
Zagin Allah.
Sai suke ganin cewa wai waɗannan ɗin ba su cancanci a bauta musu ba, wai ka zage su. Kama Kiristoci ne yau su je muna karanta ayoyin Alƙur'ani muna cewa mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi rusul wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani ta'am. Muna karanta ayoyin Qur'ani da Allah ya ce waye Annabi Isa dan Maryam in ba manzo ba, ƙololuwar darajarsa kenan, bai da wani abu ƙari akan kasancewarsa manzo.
Na'am.
Kuma Annabi Isa ma shi yana alfahari da kasancewarsa bawan Allah, manzon Allah.
Allah yastaghfir.
Mala'iku ba sa kyamar kasancewarsu ba. Layyastankifal masihu da Kiristoci suka ce in aka ce Annabi Isa ba Allah ba ne, sai suke ganin an zage shi, an tauye darajarsa.
Najran ba. Haka nasara Najran suka ce.
Sai Allah ya ba su amsa.
Sai Allah ya ce musu layyasan kifal masihu ay yakuna abdan lillahi. Shi masihu ɗin Annabi Isa baya kyamar shi wannan bawan Allah mai kaskantar da kai ga Allah, shi daraja ya ɗauke ta Annabi Isa. Shi yasa yana yin magana ɗin nan da ya magana yana zanin goyo, abin da ya fara cewa shine matsayinsa da ya ga ya fi komai kima.
Abdullahi. Qala inni
Ashrafu sifatihi ya fara ambata.
Na'am.
Wato siffarsa da ya fara ganin ita ce wato ƙure a daka, ita ya fara faɗa. Fa asharat ilai qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya qala inni Abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya. Yace ni bawan Allah ne, Allah ya ban littafi ya sa na annabi.
Na'am.
Bai fa fara cewa ni annabi ba ne. Yana ganin ubudiyatuhu lillah ashrafu sifatihi.
Ashrafu sifati.
Shi yasa Allah ya ce lan yastankifa Almasihu ay yakuna abdan lillah. Annabi Isa bai taba kyamar ita wannan siffar in an ce bawan Allah ne, ku da kuke jin haushi masu bautarsa. Kamar yadda masu bautar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke jin haushin an ce Annabi Muhammadu bawan Allah ne, bai da komai, bai da komai cikin siffofin Allah, suke jin haushi. Haka Kiristoci suke jin haushi in aka kore wa Annabi Isa siffofin Allah ko ayyukan Allah.